Duba da kokwanto ko shakku da mutane suke samu da kuma rasa ya za su yi yayin da suka samu matsala akan abin da shafi BVN ɗinsu ko kuma NIN, wato National Identification Number, katin ɗan ƙasa, da kuma Bank Verification Number, BVN. Zan yi wannan bidiyon domin in ɗan fito da wasu bayanai wanda mutane za su san me ya kamata su yi. Da farko, National Identification Number shine katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato Najeriya kenan. Shi kuma ofis na NIMC, National Identity Management Commission, wanda yake ƙarƙashin gwamnatin tarayya, su ne suke yi wa ɗan ƙasa rajista wanda za a samu bayaninka ka shiga kundi na jerin 'yan ƙasa na Najeriya. A don haka, idan ka samu matsala da bayanai na cikin National Identity Card naka, katin ɗan ƙasa ko NIN ɗinka, to ofis ɗin NIN za ka je, ko kuma waɗanda aka ba su lasisi, wato agents da aka ba su lasisi, za su iya yin rajista ko kuma gyara na NIN. Bank Verification Number shine BVN. Shi kuma in dai za ka yi mu'amala da banki, dole ne sai ka mallaki BVN. Kuma kafin ka yi rajistar BVN, ana buƙatar ka gabatar da National Identity Card ɗinka ko kuma NIN, wato katinka na ɗan ƙasa. Sabida da bayananka na kan katin ɗan ƙasa ne za a yi maka rajista a kan BVN ɗinka. A don haka, idan an ce katinka na ɗan ƙasa akwai kuskure, to BVN ɗinka zai ɗauki wannan kuskuren ne, domin za a yi maka ainihin wato copy ne na duk wani bayanai da yake katinka na ɗan ƙasa zuwa BVN ɗinka. A don haka, duk sanda za ka je ka rajistar katinka na ɗan ƙasa, ka tabbatar ka ba da bayanai wanda suke cif cif kuma daidai. Idan da kuskure, to kai ƙoƙari ka gyara kafin ka yi. In kuma ka riga ka yi, to akwai bidiyo da yake a cikin bayanan da zan yi wanda zan maka bayanin da za ka yi. Shi kuma Bank Verification Number, BVN, banki ne yake yin shi, ko kuma wanda aka ba su lasisi, ainihin wato agents daga NIBSS, wanda za su iya yi wa mutane BVN ko kuma gyara. A don haka, idan kai BVN ɗinka kuma akwai kuskure kana so ka gyara, ina za ka je? Idan dai BVN ɗinka wanda ka yi kuma akwai kuskure a ciki, a banki ne ka yi, to in ka tashi gyara, wannan bankin da ka je kai BVN ɗin, a nan za ka je ka gyara. Idan kuma agent ne waɗanda aka ba su lasisi suka maka BVN, idan ka samu kuskure a BVN ko kana so ka yi wani gyara, to wajen agent ɗin za ka je a gyara maka BVN ɗinka. Duk sanda za ka yi BVN ko kuma NIN, ka tabbatar bayananka daidai ne, na ƙara maimaitawa. Idan da kuskure, to ka yi ƙoƙari ka gyara. Sabida in ka samu wannan matsalar, duk wani abu da za ka yi na rajista ne ko na makaranta ko da sauransu, idan an zo za a iya samun matsala. Ina fatan wannan bayanin ya fito da abun. Wato in dai gyara za ka yi na NIN ko kuma katin ka na ɗan ƙasa, to ofis ɗin su za ka je ko kuma agent ɗin da aka ba su lasisi. Idan kuma gyaran BVN ne, shine guda biyu: ko dai ka je bankin da kai BVN ko kuma ka je wajen agent da suka yi maka BVN domin gyarawa. Ina fatan an gane wannan bayanin. Idan da kuma neman ƙarin bayani ko tambaya, to za ku iya yin haka a comment section. Kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba.